هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا. Wannan da suke a nufin shiga cikin rikodin ɗin take fa'ina ana ji, yanzu a duk da haƙuri ana a hankali ya fi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الباب الرابع فيما أظهره الله تعالى على يديه من المعجزات وشرفه به من الخصائص وكرامات.
الباب الرابع، babi na huɗu, fi ma azharahu Allah ta'ala ala yadayhi min al-mu'jizat. Yana bayani ne shin abin da Allah ya bayyana ta hannun Annabi alaihi salam na daga mu'jizoji, wato su ne abin da suka saba wa ka'ida. Wa sharrafahu bihi min al-khasa'isi, ya kuma girmama shi da shi min al-khasa'isi da keɓance keɓance, wal karamati da kuma girmama girmama, wato karamomi wanda Allah ya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan babun akan wannan zai magana.
قال القاضي أبو الفضل.
Ya ce a cikinsa akwai fasali 30. Fasali 30 ne a cikin wannan babun na huɗu. Don daga na ɗaya har zuwa na huɗu, har zuwa na 30 da ya bayani falla-falla. Da farko muƙaddima ce ta babun, na biyu bayanin annabta da kuma risala, bayani fasali na uku ma'anar mu'jizat, fasali na huɗu ijazul Qur'an, fasali na biyar ijazun nazmi wal usulubi, ijazi na nazamin Qur'ani da usulubinsa. Fasali na shida al-ikhbaru anil gaibi, inda Qur'ani yake ba da labari akan gaibi, abin da bai zo ba ko kuma wato bai zo ba a faɗi a ce zai yi nan gaba, kamar sai salana ran zata lahabin, bai mutu ba yana da rai ma wuta za shi. Da fasali na bakwai shine al-ikhbaru anil quruni salifa, ya ba da labarin zamanan da suka wuce. Sannan fasali na takwas shine at-tahaddi wa ta'jizu, wato ƙalubale da kuma gajiyarwa. Fasali na tara ar-rawatu fi sam'i wal haibatu fil qulubi, wato rawa firgici a wajen ji da kuma wato kwaljini a zuciya. Sannan fasali na 10 shine al-baqa'u da'im, wato wanzuwa da wamammiya. Sai kuma fasali na 11 shine wujuhun ukhra lil ijaz, wa'insu fuskokin na ijazul Qur'an. Fasali na 12 shine inshiqaqul qamari wa habsu shams, tsagewar wata da kuma tsare tsaye da rana da aka yi. Fasali na 13 shine naba'ul ma'i min bayni asabihi wa takasiri bi barakatihi, ruwa ya dinga ƙuƙuwa daga tsakanin 'yan yatsun Annabi alaihi salam da kuma yawaitar ruwan da albarka Annabi alaihi salam. Fasali na 14 tafjirul ma'i bi barakatihi, wato ƙuƙƙugowar ruwa da albarka Annabi alaihi salam. Na 15 shine takasiru da ami bi barakatihi wa du'aihi, yawaitar abinci da albarka Annabi alaihi salam da addu'arsa. Fasali na 16 shine kalamu shajarati, zancen da itaciya ta yi wa shahadatu halahu bin nubuwati, da shaidar da ta yi gare shi da annabta, wa ijabatu hada a watahu, da kuma ansa addu'ar kiransa da ta yi. Na 17 shine qissatu haninil juz'i, kissar wato haniniya ko kuma kuka na kututture da yi. Na 18 shine Wato da kuma kwatankwacinsa a cikin sauran abubuwan da suke sandararru. Na 19 shine ayoyi a cikin dangogi irin na dabbobi. Sai na 20 shine ihya'ul mauta, ta da matattu, wa kalamuhum wa kalamu subyani wal maradi wa shahadatihim lahu bin nubuwati, da zancen ƙananan yara da kuma wanda ake shayarwa suka ba da shaida gare shi ta annabta. Na 21 warkar da mara lafiya, marasa lafiya, wa zawil ahad, da masu illoli daban-daban. Sai na 22 shine ijabatuhu ibadatu du'aihi, amsa addu'arsa da Ubangiji yake subhanahu wata'ala. Na 23 shine karamatuhu barakatuhu, karamominsa da albarkarsa, wanke labul ayani lahu, da kuma juyar da abin da yake aini gare shi, fi ma lamasahu aw basharahu, shi abin da ya shafa ko kuma ya rungume shi sai a canja shi. Na 24 shine maɗula alaihi min al-guyubi, abin da aka tsinkayar da shi ne daga gaibi, wa ma yakunu, da abin da zai kasance. Na 25 shine ismatullahi ta'ala lahu minan nas, kariyar da Allah madaukin sarki ya bashi daga sharrin mutane, wa kifayatihi min azahum, da kuma isar masa da cutarsu. 26 ma'arifuhu wa ulumuhu sallallahu alaihi wasallam, iliminsa ya tsira da amincin Allah. Na 27 anba'uhu ma'al mala'ikati wal jinni sallallahu alaihi wasallam, labarinsa da tare da mala'iku da aljanu. Sai kuma na 28 shine akhbaruhu, labaransa alaihi salam. Sai na 29 ma hadasa ana asna a maulidihi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru lokacin haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na 30 shine tazyilun wa khatima, tazyil wato zai masa wato geza da kuma khatima. To a babin abin da yake cikin nan fasali 30.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadli, alƙali Abul Fadli shine Iyad ibn Musa Ali Hasibi, alƙali Iyad ya ce:
حظ المتأمل أن أحقق أن كتابنا هذا لم نجمعه لمنكر نبوة نبينا
yana sallallahu alaihi wasallama. Yace hasbul muta'ammili, ya ishi mai lura, an yi haƙiƙa ya tabbatar anna kitabana haza, littafin wannan a shafa, lam najma'ahu limunkir nubuwwati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ba mu haɗa shi saboda mai musun annabta annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanmu da shi, wala li da'inin fi mu'jizatihi, ko mai sukan mu'jizarsa, ba abin da ya shafi ba dan shi muka yi ba. Fana taju ila nasabil barahini alaiha, balle mu buƙaci kafa hujjoji a kanta. Shine hauzatiha, da kuma kare shingenta, wato ita mu'jizar da wannan ba ma buƙatar sai mun kafa dalili, dan ba mu yi littafin dan mai musun annabta annabi alaihi salam ko mai sukan mu'jizarsa, da mumini muka yi, dan mumini kawai aka yi.
Hatta la yatawassalu
Sallar mu'ainu ilaiha, wato bawa shingenta kariya har ta yanda mai suka ba zai iya riskarta ba.
Wata zukura.
Wanda zakuru shuruɗal mu'jizi, mu ambaci sharaɗan mu'jiza ɗin, wato gajiyarwa, wata hadi da ƙalubale da kuma iyakarsa, duk ba ma buƙatar wannan.
Fasada qawli man abdala
Nasa shara'i wa raddahu, da ko bacin wanda ya faɗi wanda faɗar wanda ya ɓata naskar shara'i, shafewar shari'a ta annabi alaihi akan sauran shari'o'i, da kuma bashi ansa, duk ba ma buƙatar wannan.
Bal allafnahu li ahli
millatihi, mun shirya wannan littafin ne saboda mutanen da suke kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama
al-mulabbina
da da'awatihi, wanda suka karɓi kiransa alaihi salam, ina linubuwatihi, wanda ko suka gaskata da annabtarsa,
al-musaddiqina liyakuna ta'kidan
dan ya zama karfafawa batihim lahu, yacin soyayyarsa gare shi alaihi salam.
fi muhabbatihim
Allah sa mana ciki. Waman matun Da kuma mai wato girmamawa da rayawa da girma tatar da abu ita wato haɓaka shi li amalihim da ayyukansu, wato kuwa tashi ta aiki kenan.
Liyazdadu imanan
Ma imanihim shine kawai abin da ake so.
ونيتنا أن نثبت في هذا الباب
Ummahatin mu'jizatihi, niyyar mu tabbatar a wannan babin ummahatin mu'jizati, manya-manyan mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama,
ومشاهير
hira ayati da ayoyinsa da suka shahara,
لتدل على
azimi qadrihi inda rabbihi, dan ta nuna girman kadarinsa a gurin ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam subhanahu wataala.
أتينا منها بالحقق بالمحقق
Ya fil isnadi, mun zo daga cikinta, mun zo da wato tantantacce da kuma ingantaccen isnadi wanda muka kawo.
وأكثره مما بلغ
Kada mafi yawansa yanda ya kai yanke ne, auka da ko kuma ya kusa.
وأضفنا إليها بعد ما وقع في كتب
Ko mun raba mata ba'da ma waƙa fi mashahiri kutubil a'imma, abin da suka auku a cikin shashen littattafan mashahuran malamai.
وإذا تأمل المتأمل
Al-munsifu ida al-munsifu
ما قدمناه من جميل آثره
asarihi
وحميد سيره وبراءة علمه ورجاحة عقله وحلمه وجملة كماله وجميع إحسائه وشاهد حاله وسواد مقاله لم يتر
lam yamtari fi sihhati nubuwwatihi.
نبوته.
Yace wa idza ta'ammala al-muta'ammilul munsifu, idan mai lura ya lura, amma al-munsifu mai adalci ba mai son zuciya ba, ya lura da ma qaddamnahu, abin da muka gabatar, min jamili asarihi, daga mafi kyawun wato asarin Annabi alaihi salamu, wato abin da Annabi ya bari ko ya tafi a kai, wa hamidi siyarihi, da kuma mafi wato abin yabo na sirar Annabi alaihi salam, wa bara'ati ilmihi, da kuma faskara da kuma tanta wato iliminsa alaihi salatu wassalam, wa rajahati aqalihi, da kuma rinjayen hankalinsa, wa hilmihi, da san halinsa, wa jumlati kamalihi, da kuma jumlar kamalarsa, wa jami'i khisalihi, da kuma dukkan ɗabi'unsa, wa shahidi halihi, da kuma shaida wato halinsa da yake aka shaida, wa sawabi maqalihi, da kuma dacewar kan wato kalmominsa ko zancensa alaihi salam. Wanda duk ya lura da wannan lam yamtari, ba zai yi anya ba, ba zai yi shakku ba, fi sihhati nubuwwatihi, a cikin ingancin annabtarsa, wa sidqi da awatihi, da kuma gaskiya kiran da iga cewa inni rasulullahi ilaikum.
وقد كفى هذا غير واحد في إسلامه والإيمان به.
Kafa haza gaira wahidin, wannan ya isa sama da mutum ɗaya ko fiye da mutum ɗaya a wajen musuluncinsa da imani da shi alaihi salamu.
فروينا عن التبليغ
An Tirmizi wa wani qani wa gairihima, marwaito daga a Tirmizi da Ibn Qani da wani su biyan da jinginan su wato isnadin su.
بأسانيدهم أن عبد الله بن سلام
Shan Abdullahi dan Salam
قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة
ya ce yayin da manzo Allah mai tsira da mancin Allah ya zo Madina, ji'ituhu, sai na zo dan in duba shi in gani.
جئته إليه Falamma astaqbaltu wajhahu araftu wajhahu laysa biwajhi kazzabin.
Istabantu wajahu Shi Abdullahi dan Salam yana cikin manyan malaman Yahudawa wanda suka karanta a Taura suka gane. To shi da Annabi alaihi ya zo Madina aka ce ga Annabi ya zo, to sai ya taho ganin kwakwaf. Yana zuwa hitar da shi a Quba alayhi salam. Da ya shiga inda yake, ya ce da na kalli fuskarsa sai na fahimci anna wajahu laysa bi wajhi kazzabi, fuskarsa ba ta makareci ba ce. Makareci da an gani zaga yana ta inda inda, yana dan wani kusur kusur.
Amma kan shi an tabbatar babu wani yaudara tare da shi. To ko sai ji kalmar da ya fara ji shine hadisin farko, ya ce ayyuhan nas afshu salama wa da'imu da'ama wasilul arhama wasallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Shi shine farkon abin da ya ji. To shine sai ya miƙa wuya ya ce ya musulunta. Sai ce da Annabi alaihi kuma zan buya, ka kira Yahuda ka tambaye su waye ni. Sai bayan sun gama baka ansa ko sai na fito ne kalmar shahada ka ji me za su ce, dan ka san Yahudawa qaumun buhutun, mutane ne wanda suke da buhutani, kiran ƙarya su dangana ba abu ne mai wahala a gurinsu ba, ba su da tabbas, san zuciya kawai suke, ba ƙiyamu ke rayuwa a kai. Sai je bayan tafaniya ya ɓoya. Sai Annabi alaihi ya ce su zo. Ce wai waye Abdullahi dan Salam? Ya ce alimuna guna alimina, malaminmu ne kuma ɗan malaminmu, sannan mafi alherinmu ɗan mafi alheri shi ne wannan. Sai fito daga bayan tafaniya sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai suka ce ai mai sharri ne dan mai sharri, asharari ne dan ashararai. A gurin suka wada gurin suka canja. Sai na dan ka san haka Yahudi yake har yau haka suke.
حدثنا أبي أبي الحسبي.
حدثنا
رحمه الله.
Wato wannan alƙali a shahidi Abu Ali rahimahullah ya zantar da ni da shi.
قال حدثنا
Abul Husain Sairafi, Abul Husain Sairafi ya zantar da mu.
وأبو الفضل بن خيرون.
Da Abul Fadl bin Khairuna.
وعن أبي على البغدادي.
Kuma ya karɓo daga Abi Ala al-Baghdadi.
عن أبي علي
Ya Sanji, shi kuma karɓo daga Abu Ali Sanji.
عن ابن محبوب.
Shi kuma karɓo daga ɗan Mahabub.
عن الترمذي.
Shi kuma karɓo daga Tirmizi.
حدثنا محمد بن
Bashari, Muhammad dan Bashari ya zantar da mu.
حدثنا عبد
Abdul Wahhab Saqafi, Abdul Wahhab Saqafi ya zantar da mu.
ومحمد بن جعفر.
Da Muhammad dan Ja'far.
وابن أبي عدي.
Da Ibn Adi, Ibn Abi Adi.
ويحيى
bin Sa'id, da kuma Yahya dan Sa'id.
عن عوف بن أبي
Jamilata, shi kuma karɓo daga Aufu dan Abi Jamilata.
الأعرابي.
Al-Arabi.
عن زرارة
Bin Aufa, shi kuma karɓo daga Zurarata dan Aufa.
عن عبد الله بن سلام.
Al-Hadisa.
الحديث.
Karɓo daga wala dan Absalama ka kammala hadisin wanda ya wuce ɗin nan, ya ce anna wajahu laysa bi wajhi kazabin, ya ce haka ya zo.
وعن أبي رمسة التميمي.
Tamimi. Ya karɓo daga Abi, an karɓo daga Abi Rimsata Tamimi.
أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Na je gurin manzo Allah mai tsira da muncin Allah.
ومعي
Ibn li, tare da ni ina da akwai ɗana tare da ni.
فأريته.
Sai na nuna masa shi.
فلما رأيته قلت هذا نبي الله.
Yayin da na gan shi, sai na ce wannan fa annabin Allah ne.
ورأى مسلم.
Warawa Muslim.
وروى مسلم.
Muslim ya rawaito Da waninsa.
وغيره. أن ضماد
Ya sha Dimad
لما وفد عليه
yayin da ya zo gurin Annabi alaihi salam,
قال له النبي صلى الله عليه وسلم
sai Annabi mai tsira da muncin Allah ya ce da shi:
أن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu muna gode masa, wa nasta'inuhu muna neman taimako a gurinsa.
من يهده الله فلا مضل له.
Wanda Allah ya shiryar da shi to ba mai ɓad da shi.
ومن يضلل فلا هادي له.
Wanda kuma ya ɓatar ba mai shiryar da shi.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده
La sharika la. Na shaida ba wani sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
وأن محمدا عبده ورسوله.
Cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzansa ne.
قال له أعد علي كلماتك.
Cika haula, sai ce da Allah maimaita min wannan kalmomin naka.
ولقد بلغنا
Kamusar bahari. Eh, mun kai wato kamusar bahari.
هات.
Hace daga ubayi ika.
Kawo hannunka amma ka yi maka mubaya'a, ka kai mu makura wajen mana wannan ka kure duk abin da ake so a faɗa, wannan kalmomin sun isa. Ko ya taɓa jin abu mai nauyi irin wannan ba. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. To na manzan ya fi ƙarfi kafuwa.
وقال جامع بن شداد.
Jami'u dan Shaddadi ya ce
كان رجل منا
wani mutum a cikinmu
يقال له طارق.
ana ce da shi Ɗari'u.
فأخبر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة.
Cewa ya ga annabi mai tsira da mancin Allah a Madina.
فقال: هل معكم شيء تبيعونه؟
Tabi'unahu. Sai ce, shin kuna da wani abu da za ku sayar?
قلنا:
Sai muka ce hazal ba'ir, wannan raƙumin.
قال: بكم؟
Sai ce bikam, nawa za a sai da shi?
قلنا: بكذا.
Wa kaza.
وسقا.
Ya ce min tamrin, wato wusuƙi kaza da kaza na dabino.
من تمر. فأخذ
Bi faɗa, sai riko da akalarsa.
وسار إلى المدينة.
Sai ya tafi zuwa Madina.
فقلنا: بئنا من رجل أن
La nadri man huwa.
من هو.
Eh, mun sai da wannan abin, wato mun sai da raƙumu ga wani mutum, la nadri man huwa, mu san waye shi ba.
ومعنا
Za'inatun, za'inatun. Tare da mu kuma akwai mace
فقالت:
wacce take kan kaudaji. Faƙala, sai ta ce ana zaminatun, ni na tsaya, ni ne garanto lissamanil ba'iri, na kuɗin raƙumin.
لسمن رأيت وجه رجل
Misalar kamar lailatul badri.
لا يحس
Bikum. Kabar. Haka ce ta matar tana kan haudaji. An sai raƙumi an shiga gari, amma ba a san waye ba. Wannan matar sai ta ce ne na lamunce kuɗin raƙumin nan, domin na ga fuskar mutumin kamar wata yake daren 14. Ta ake su biku, ai ba zai muku yaudara ba.
فجاء رجل بتمر.
Fa asbahana, sai muka wayi gari, fa ja'a rajulun bi tamrin, sai ga wani mutum ya zo da dabino.
فقال فقال: أنا رسول
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaikum, ni manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku.
يأمركم أن تأكلوا من هذا
Haza tamri, yana umarta ku ku ci daga wannan dabina.
وتكتلوا وتأكلوا حتى
Wataktalu, kuma sannan ku auna. Tastawhu, har ku cika kuɗin ku cika abin da aka yi alkawari za a ba ku wusuƙin, ku ɗibe, ku ɗiba ku ci tukun, sannan ko ku ɗiba ku cika wusuƙin da aka yi alkawari. Fafa arna, sai muka aikata haka. Amma to karatun ai magana da an yi cinikin ba su san shi ba, ya karɓa ya shiga da shi gari. Sai suka ce mun sai da raƙumi ga wani mutum ya tafi, ba mu san a ina ike ba, amma tare da mu akwai wata mace tana kan haudajinta, ita ma tafiya ce ta haɗa mu. Matan ta ji muna wannan magana, ta ce ni na lamunce kuɗin, mai bai zo ba zan biya, domin wannan mutumin da na ga fuskarsa yadda ka san wata daren 14 haka fuskarsa take, har abada nan ba zai wudare ku ba. Ba taɓa ganin sa ba, so kaɗai ta ga fuskarsa kura ya ba zai wudare ku ba. A gari ya waye ku sai ga wani ya zo da dabinan, ya ce to ni wakili ne na zo na manzo Allah sallallahu wannan wanda ya sai laƙo manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga dabin nan ku ci tukun, in kun ci ya ishe ku, sannan ku auna ku ɗebi iya kuɗin ku shikenan.
وفي خبر
Julundi. Julundi.
أمانا.
Eh, Maliki Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوه إلى الإسلام.
Eh, sai Julundi, wato sarkin Oman ne, yayin da labari ya zo masa cewa manzo Allah mai tsira da muncin Allah ya da'uhu ilal islami, yana kiransa zuwa musulunci.
قال الجلندى: والله لقد دلني على هذا النبي الأمي أنه لا يأمر بخير إلا كان أول آخر ولا ينهى عن شيء إلا كان أول تارك له.
Hafizan bihi. Assalam.
يغلب فلا يبطر ويغلب فلا يدر.
Sallallahu. To, shi Julundi da aka kai masa sai ce wallahi laqad dallani ala hadha an-nabiyil ummi, abinda ya shirye da ni ga wannan annabi ba uwa, annahu la ya'muru bi khairi illa kana awwala akhizin bihi, baya taɓa umarni da alheri sai zama shine farkon wanda zai aiki da shi. Wala yanha an shay'in, bai taɓa hani akan wani abu ba illa kana awwala tarikin lahu, sai zama shine farkon wanda zai bar wani abu, ba faɗa yake ba cika ba. Wa annahu ya galibu, yana rinjaye akan abokan gaba, fala ya budur, amma baya jin kai, ya girman kai, ya takama. Kallazina kharaju min diyarihim badiran wari'a annasi, nuna sun isa in yi ba wannan. Lokacin da ya karya mutan Maka a Badar, ya turo Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu da ɗaya abokin tafiya, ce ku je Maka ku Madina ku faɗa na yi nasara akan mutanen Makka. Da suka faɗa sai suka dinga cewa ba gaskiya ba ne, yaushe isa maka mutanen Makka. Amma da ya tashi tahowa, gari batattu a ɗaɗɗaure da an tungume su, ba a girman kai. Kawai tawa ana cewa ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna, haka kawai suke faɗa. Ayibuna ta'ibuna, mun dawo muna masu tuba, lirabbina hamiduna, masu godiya ga Ubangijinmu. Sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al'azaba wahda wa yughlabu fala yadjuru ko yarjaru, kuma ana rinjaya sama baya raki, wato ya kosa a samu nasara akai kuma ya kosa baya yi, ya ce wai yanzu an samu karaya. A'a, lokacin da aka yi wannan a Hudu, jarumai gaba ɗaya suka yi mafi yawa, suka yi su 70 duk suka yi shahada. Aka yi masa rauni, jini yana zuba daga wato agoshinsa alaihi salam, sannan haƙoransa na gaba guda biyu suka zube. Aka yi wannan, amma alaihi salatu wassalamu wannan bai sa shi ya firgita ba, ko ya karaya, ko ya ƙosa, ko ya ce ai ba a samu nasara ba. Duk da wannan ragamar yaƙin a hannunsa take. Shi yasa aka ce Abu Sufyan faduwarsa da su suka yi mutane shahada da yawa, ba shi nasara ba, saboda ya ce ya ga an yi musula, an ciccire mutane gaɓoɓi, bai san da ita ba, amma ya tabbatar. To inda ce faduwar an yi ta abubuwa ƙarƙashinsa bai sani ba, amma Annabi alaihi ya san duk abin da yake gudana, bai samu karaya ba, kuma bai damu ba, bai kuma ƙosa ba akan wannan. Haka ya ta yi alaihi salam, kuma ya dinga ce abinci ko masa wani, abinci ko masa wani, abinci ko masa wani. Ya ce wa fi bil ahadi, ko yana cika alƙawari, wayan jizil mau'uda, in yayi alƙawari sai ya zartar da abin da yi.
وأشهد أنه نبي.
Na shaida cewa shi annabi ne.
وقال نفقويه.
Na faɗa waihi malami ne a cikin faɗarsa maɗaukaki sarki.
يكاد زيتها
Yudi walau lam tamsashu narun. Ya kadu zaitu hayudi walau lam tamsashu narun. Wato
ضربه الله تعالى لنبيه
sallallahu alaihi wasallam. Wannan misali ne Allah ya buga shi ga annabinsa mai tsira da mancin Allah. Ya kulu ya kadu manzaruhu ya dulla ala nubuwatihi. Wato maganansa, gallan fuskar sakura ya kusa ta nuni a bisa annabtarsa.
وإن لم يتلو
Illam ya tili qur'ana, ko bai karanta qur'ani ba, ana kallon sa kurin, ba sai ya karanta qur'ani an ji ba, daga kallon fuskar sa alayhi salamu an gama. Yace zakadu zaitu hayyudi walau lam tamsashu nar.
كما قال ابن
Ibn Rawahata, kamar da dan Rawahata ya faɗa.
لو لم تكن فيه
Ayatun mubayyinatun fakana manzaruhu yumbika bil khabari sallallahu alaihi wasallam. Kula Ibn Rawahata yana cikin mawaƙan sa, ansari ne, shine wanda suka yi jagora a yaƙin Mu'ta, yana cikin da suka yi shahada a Mu'ta, da shi da Zaid ibn Harisata da Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhum, da Mu'ta suka yi shahada. To kuma ne Annabi alaihi salam waƙa, mutum Madina ne shi, irin su Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhum.
Shi yasa ce lam takun fihi ayatun, da a ce babu wata aya tare da shi mubayyinatun, wacce take bayyana wato mu'jizarsa, lakana manzaruhu, da ganinsa kuran yumbika bil khabari, zai baka labarin cewa shi annabi ne, ba sai ya magana ba alayhi salam.
وقد آن أن نأخذ في ذكر نبوة والوحي والرسالة.
Da wahayi wa risalati. Yace lokaci yayi mai shiga cikin ambatan annabta da wahayi da kuma manzanci.
وبعده
Fi mu'jizatil qur'ani, bayan sa kuma shiga magana akan mu'jizar qur'ani.
وما فيه
Burhanin wa dalalati, da abin da yake cikin sa na hujjoji da kuma dalala. Ai muna ga sai a bar shi haka ko in yi so gobe sai a ci gaba insha Allah. Amin. Dama ce wannan muqaddima ce. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.
الحمد.